بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. Masu kallon mu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Magada Annabawa, shiri wanda ya saba zo muku kai tsaye daga wannan tasha Alwilaya TV Hausa mai albarka, a inda muke kasancewa tare da Sheikh Harun Abdulsalam, wanda shine malamin da yake bahasi a cikin shiri din. A yau ma kuma dai saboda wani dalili ni ne zan kasance da ku a cikin wannan shiri. Akarmakalla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To ainihin akarmakalla, a cikin wannan shiri dai har yanzu ana nan akan batun da yake da alaka da abin da ya shafi batun kafirta sauran al'umma musulmi, a inda za mu so ya zama malam ya yi ishara akai, ko kuma wannan tambaya da za ta zo cewa menene hakikanin gaskiya akan tuhumar da ainihin akan yi cewa makarantar Ahlul Bait alaihi salam a aƙidar su ta ginu ne akan, ko kuma ta ɗoru ne akan abin da ya shafi kafirta sauran musulmai. Menene gaskiya dangane da wannan?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين
اللهم صل على محمد وآل محمد
عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. Na'am Ustaz Malam Jamil, kamar yadda kuka yi ishara game da abin da ya shahi bahasin da muke magana a kan shi. Mun san mun tattauna zama da suka gabata game da abin da ya shahi irin hatarin da adda koyi cikin al'amarin musulmi ya zamanto sashen su yana kafurta sashi. Kuma mun yi ishara game da abin da ya shahi asbab ɗin da suke sa ya zamanto kenan wasu musulmi sun ɗauki irin wannan tunanin. Kuma yi bayani game da abin da ya shahi irin natijoji masu hatsari wanda za a yi zamanto kenan an kai zuwa gare su sakamakon haka. Sannan kuma mun yi ishara zuwa ga wasu hanyoyi waɗanda muke ganin za su taimaka wurin ganin cewa an warware wannan matsala ɗin. To amma kamar yadda muka yi ishara wannan lokaci kan cewa shi asasan duk wannan bahasin da muka gabatar shinhiɗa ne na ya zamanto kenan mun ba da ansa game da abin da ya shahi wasu shubuhohi wanda kuma ishkalat wanda aka wajjaha zuwa ga makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam. Kuma muna son ya zamanto mun tantance wannan al'amarin hakikatan waɗannan shubuhohin suna samun mashiga ko kuma zai zamanto kawai mujarradin tuhuma ne da kuma ƙoƙarin sa katanga tsakanin mabiya makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam da kuma sauran mutane wanda suke kallon su daga waje. To wannan ya kai mu zuwa ga abin da ya shahi ishara ya zuwa ga musamman waɗanda makarantarsu ta ɗoro, manhajinsu ya ɗoro akan wannan asasi na ƙoƙarin kafurta da kuma jingina lafuza wanda ba su dace ba ga duk wani wanda ya sa musu aƙida ko a tunani. Kuma mun ce wannan shine asasin irhab na tunani, ta'addanci na tunani wanda ba sun tsaya kyam akan cewa tunaninsu shine gaskiya, kuma dole kowa ya tunani irin tunaninsu, kuma in har mutum bai tunani irin nasu ba, bai aƙidantu ba irin aƙidansu ba, to za su hukunta shi, sannan a ƙarshe za su zartar da wannan hukunci ɗin. To wannan mun nuna hakikatan kamar yadda kuma malamai sun sha bayani, tunda wani abu ne wanda yake an iya ce an gade shi a tarihin musulunci, musamman tarihin abin da ya kasance bayan wafatin manzo sallallahu alaihi wa sallam. Ya kasance lokaci zuwa lokaci ana samun mutane wanda suke bullowa da irin wannan tunani. Kamar ishara zaman da suka gabata game abin da ya shahi khawarijawa, wanda muna iya ganin cikin bahasosi na malamai wanda suke ishara a kansu kan cewa musamman idan mun dubi kadiyan Siffin, abin da ya wakana Abin da ya shafi sha'anin tahkim tsakanin Imam Ali alayhi salam da kuma Muawiya a waƙi'an Siffin, wanda muna iya ganin yanda suka tilasta Imam Ali alayhi salam akan ya karɓi wannan tahkim ɗin da suka ishara zuwa gare shi, na ya kasance kenan tsakaninsu da Imam Ali ya zamanto kenan Alkur'ani, wanda Imam Ali alayhi salam ya ishara kan cewa wannan kalma ce ta gaskiya, amma kuma ana nuhin bata da ita, yuradu bihal batil. Wanda kuma a ƙarshe kuma bayan Imam Ali alayhi salam ya karɓi wannan tahkim ɗin, suka ya bayyana musu kan cewa yawa, ya bayyana musu kan cewa wannan abin kuskure ne.
Na'am. Bayan an tilasta masa karɓa.
To saboda haka suna buƙatan kuma, to me yasa ya san cewa wannan abin kuskure ne tun farko ya yarda bayan sun tilasta masa? Sannan kuma yawa
Ba su kalli wannan tirsasawar da suka yi ba, ya zama ba su ba shi wani zaɓi ba, dole illa aka sallama wa abin da suke buƙata.
shi ne. Sannan a ƙarshe kuma suka yi mutalaba dole ya zamanto ya tuba daga wannan, saboda wannan abin da ya suna ganin laihi ne, kuma wannan ya fitar da shi ma cikin addinin musulunci.
Wal iyazu billah.
Sannan kuma suna ganin cewa ma kawai wal iyaz billah ya kafurta. Sannan dole ya zamanto ya tuba, in ba haka nan ba to shikenan kawai shikenan sun hukun wannan kafurcin kenan, wal iyaz billah ya tabbata. Kuma akan wannan Imam Ali alayhi salam bai taraji'i ba kan wannan abin da suka buƙata, ya zamanto kenan ya dawo ya tuba daga wannan matakin da ya ɗauka. Kasantuwan tun farko ya tsawace su akan wannan al'amarin, kuma ya nuna musu wannan makirci ne, amma ba su yadda ba, kuma suka matsa masa har ya zamanto
An yi yarjejeniya, an tafi akan wannan yarjejeniya.
yawa.
To kaga shi Imam ai ba zai yiwu kuma ya saba ta ba.
Sannan haka ba zai dawo daga wannan ba, shikenan. To tun wannan lokacin za a iya cewa kamar an samu wasu tsirharu wanda suka bayyana suka fara irin wannan ayyuka ɗin. Kuma kana ganin za al'amuran baya da alaƙa da sha'anin i'tiqadi, al'amuran da irtibati yana da sha'anin aiki. Saboda haka suna ganin cewa duk wanda ya aikata kabira daga cikin kaba'ir, to wannan mutumin kawai ya kafurta. Saboda haka sun jingina, sun alaƙantar da aiki, sun sanya shi a cikin samemikin imani, wanda kuma wannan kuskure ne.
Subhanallah.
Kamar yadda muka gani cikin bayanai wanda suka gabata, muna iya ganin kenan shi Imam Ali alayhi salam bai maida musu ba da irin wannan uslubi. Duk abubuwan da suka yi, sun kafurta shi, kuma sun yi ta'addanci akan wasu daga cikin sahabban manzo, kamar irin su wani daga cikin sahabbai, daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda suka kashe kuma suka yi masa yankan rago da shi da iyalin shi, kuma tana da ma juna biyu. A wannan lokaci Imam Ali alayhi salam ya ɗauki mataki a kansu. Watan bayan sun fara mahallin tunaninsu, sun fara aiki yawa yawa, ya zamanto ya fuskance su.
Ya fara fitowa daga zuciyarsa, ya fara zama aiki.
Amma duk da haka nan misali Imam bai kahurta su ba. Kuma mun gani duk waɗanda Imam ya yi yaƙi da su bai kahurta su ba, kuma wasu sun yi muhawalan ganin cewa an sa su a wannan layi, Imam bai yarda ba. To duk wannan yana nuna mana khuturan al'amarin, kuma da yanda jagororin addini suke yin ihtiyati akan wannan kadiyya, wanda ya zamanto kenan lazim wannan ya zamanto wani abin koyi a cikin al'umma. Ma tun da misali Imam Ali alayhi salam, ko da mutum baya da i'tiqadi irin i'tiqadin mabiya makaranta na Ahlul Bait alayhi salam game da shi, amma dai ya yarda da shi kuma yana karɓan shi a matsayin khalifa daga cikin khalifofin manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Haka yake.
Saboda haka abin koyi ne matakan da yake ɗauka. Sannan kuma ya kamata ya zamanto kenan ishara kan cewa wannan shine abin da musulunci ya ladabtar a kai, kuma wannan shine koyarwa na addinin musulunci. To amma duk da wannan za ka samu kenan wannan fikira ta zamanto kenan ta ci gaba, kuma an dinga samun fitintunu da dama wanda suka bi kaman kadiyan fitinan sha'anin cewa Alkur'ani magana na Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma makhluk ne. Shi ma kan wannan asasin fitintunu sun faru, kuma an gafarta juna, kuma abin ya kai har da kisa. To duk wannan yana nuna mana kenan tsawon tarihi an dinga fama da irin waɗannan matsaloli kuma ba a gushe ba. Saboda haka da istilahohi daban-daban kamar yadda muka ishara a zamanin da suka gabata, Mutum zai ɗauke su ya amfani da su, ko ya ce misali ko ya fasikantar da mutum, ko ya ce masa kafiri, ko ya ce masa arne, ko ya ce masa zindiki, ko ya ce munafiki, ko abin da ya kama da haka. Ko addinin shi irin ya kama da addinin Yahudawa da Nasara, ko addinin shi na Majusawa ne da abin da ya kama da haka nan. Kuma duk a cikin da'irar musulunci ne, tsakanin musulmi a da irin wannan tunani din, wanda kuma mun ishara kan cewa ba zai kai zuwa ga wani natija wanda yake mai kyau ba idan ya zamanto kenan wannan abin ya ɗore. Saboda haka dole malamai suna da wazifa na bayyana menene hakikanin musulunci, menene hakikanin imani, sannan menene hakikanin kafirci. Mutane su san waɗannan istilahat ɗin, sannan kuma ya zamanto kenan sun kiyaye ɗabbaƙa su a inda yake ba mahallinsu ba.
Eh.
Kuma ya zamanto kenan sun nisance fitar da mutane daga cikin addini ba tare da wani dalili ba. To wannan ya kawo mu game da abin da ya shahi ishara zuwa ga wasu daga cikin shubuhat. Zaman da ya gabata mun yi bayani kan cewa akwai ɗaya daga cikin malamai na ɓangaren makaranta na Ahlus Sunna, daga cikin malamai na salafiyya. Kaman zai iya zuwa zamantowa kenan ya bar duniya kusan shekara 23 haka da suka wuce. Muna iya ganin irin yanda aka tambaye shi game da abin da ya shahi sha'anin mabiya makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam, kaman kenan 'yan Shi'a, da kuma irin ansan da ya ba da. Wanda kaman mun nuna kenan waɗanda suke tuhuman, kaman su tambayan nan da kuka yi kan cewa ana tuhuman makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam kan cewa aƙidar su ta ginu akan kafurta sauran musulmi. Shin menene hakikanin wannan al'amarin? To sai mu ce
Lallai dai kam dole ana buƙatar a san haƙiƙaninsa.
yawa. To sai ga cewa su waɗanda suke gaya wannan maganan, za ga cewa su ne suka sifantu da wannan sifa, kuma aikinsu ne kafurta musulmi, amma lokaci guda suna son su jingina shi ma wani. Mu shine abin da muka ishara a zaman da ya gabata, ɗaya daga cikin maganganu na malamansu, kamar akwai ɗaya daga cikin malamansu wanda ake kira Ibn Baz. Za ka samu an mai tambaya game da abin da ya shahi sha'anin, an mai tambaya game da abin da ya shahi sha'anin mabiya makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam, kamar kenan 'yan Shi'a. Tambayar ta zo da sigan cewa hal yajuz takfiru Shi'a? Tambaye shi ya halatta misali a kafurtar da Shi'a, a ce mutanen kafirai ne, kamar da za ka samu waɗanda suka tarbiyyantu ƙarƙashin wannan makaranta din ana cewa Shi'a kawai cewa wannan kafirai ne, ai wannan ai anna ne, ai wannan kaza kaza, cikin sauƙi.
Sosai. Zindiƙai, kafirai, majusawa.
Yawwa. To za ka cewa hakikatan sun koya ne daga malamansu. Wannan shi misali wannan malamin Ibn Baz, kamar ishara kan cewa ya bar duniya kusan shekara 23 da suka gabata. Amma abin da ya bari na fatawowi har yanzu suna nan suna aikinsu na samar da ɓaraka tsakanin musulmi da kuma fitar da musulmi daga cikin addinin musulunci da kuma kafurta su. Alhali mun ishara kan cewa duk firak na addinin musulunci sun haɗu akan cewa idan mutum ya yi imani da waɗannan usul guda uku, musulmi ne, kuma bai halatta ya zamanto ba kenan an kafurta shi. Ya imani da tauhidi, ya imani da nubuwa, ya imani da ma'ad, kan wani asasi za a kafurta shi? Idan ma ya zamanto ya takaita akan shahadatain, wanda da su ne ake shiga cikin addinin musulunci, bayan da za ka zamanto ka kafurta shi.
Sosai. Cewa duk wanda ya ce ya shaida da Allah shine mahalicci, shi kaɗai yake, kuma ya shaida annabi ɗan aiken Allah ne, to shi kenan.
Na'am, na'am. Na'am. Shi kenan bayan da za ka yi zamanto kenan kana da wani mujawwiz wanda zai zamanto ya baka daman ka kafurta shi. To amma shi ga shi tambayan da aka yi masa kan cewa shin ya halatta a kafurta Shi'a, kuma ga maganganun da ya ishara a kansu. Na farko cewa a Shi'a aqsamu anwa. Na farko 'yan Shi'a kashe-kashe ne kuma nau'o'i daban-daban ne. Su suna da dama ya zamanto sun yi ta'arifin kayan da suke so, kuma su yi tasnifin kayan da suke so ba tare da insafi ba.
Ba tare da sun kiyaye ƙa'ida da kuma adalci ba, cewa su koma ga su ma'abota abin su ga me suka ce akan kan.
Na'am, na'am, na'am. Shi ne.
Yana cewa zakaraha ba'dhum 22 nau'an. Wasu daga cikin malaman su sun ishara kan cewa kamar sun kai nau'i 22, yani firqa. Sai ke cewa lakin al-batiniyata minhum kal ja'fariyya wal imamiyya atba'ul Khomeini al-ithna ashariyya. Ashe to ka duba gani irin yanda mutum zai iya fahimta cikin wannan jawabi din kan cewa babu dukka sosan gaske da mutum muraja wannan fatawa din tana nan a site su, kuma akwai ma sautinta. Za ka samu cewa babu duka wurin tasnif din Shi'a. Misali, ya za ka jingina Shi'a Imamiyya, Isna Ashariya, Ja'fariya, ka jingina su da cewa suna daga cikin batiniya, sannan cewa atba'ul Khomeini. Menene alakan mabiya shi duk wani ɗan Shi'a mabiyin Imam Khomeini ne?
Sannan shi Imam Khomeini imami ne daga cikin imaman Shi'a.
Shine kamin bayanan Imam Khomeini rahmatullahi ta'ala alai babu 'yan Shi'a ne? Ka gani, amma saboda sha'anin siyasa shi ma yana da nashi tasiri. Akwai imla'i na ƙasashen waje da kuma makiya na addinin Musulunci wanda ke ma addinin Musulunci kaidi, suna ƙoƙarin sa ƙiyayya tsakanin sauran musulmi da wasu shakhsiyat daga cikin makaranta na Ahlul Bait alaihi salam, kamar irin su Imam Khomeini. Musamman ana ganin ya rayar da addinin Musulunci ta hanyar ta'asisan hukumar Musulunci, kuma ya ba Musulunci izza, kuma ya nuna ɓangarori da dama masu muhimmanci na Musulunci, na cewa Musulunci yana da ƙudurar yin siyasa da jagoranci da tafiyar da duk wani abin da ɗan adam yake buƙata. Wannan ya so samu su rai sosan gaske su makiya, saboda haka sun ta ƙoƙarin ingiza wasu daga cikin malamai wanda ba su da basira a ɓangarori guda biyun duka na ya zamanto sun kada shakhsiyar Imam Khomeini rahmatullahi ta'ala alaihi. Amma dai shi abin da yake ishara kan cewa mabiya Imam Khomeini, ya ce ha'ula ila shakka fi kufrihim. Ajib.
Ya subhanallah.
Cewa wa'annan mutanen la shakka fi kufrihim, ba wani shakku kwanto kan jana mutane kafirai ne, kan wani asasi, kan wani asasi. Sannan kuma
Wato ai kamar yadda kuka ce ba adamu dukka ɗin nan da aka samu, wa illa a ce malami kamar bai ba da fatawa.
Mai ba da fatawa.
Na farko ta'arifin da yawa shi an can in ka kalla sai ka ga ba haka ba ne.
Ba haka ba ne.
Jagoran da ya jingina masa sai ka samu ba shi ma mabiyi ne.
Shi ne, ka gani. To amma kai tsaye kuma ya saddara hukunci wanda misali ana cewa kafurta mutane da itlaƙin shi yana iya misali a ce misali duk wanda ya aikata abu kaza kafure ne mutlaq. Wannan ba tare da an ayyana ba, suna cewa baya da ishkal saboda an haɗe muwasafat. Amma misali kafurta wanda yake mu'ayyan, ayyanannen mutum, misali a ce wane kafure ne ko su wane kafirai ne, wannan yana buƙatar ihtiyati sosan gaske.
Abu ne mai haɗari kuma yana buƙatar
Kuma suka ce ba aikin kowa ba ne wannan, aikin malamai ne, kuma malami dole wanda ya kai mustawa na ijtihadi yake yin wannan.
dole shi ma sai ya yi taka tsantsan.
Shi ma sai ya taka tsantsan saboda bai san hakikatan nawaya din waɗannan mutane ba. Kamar da abin da muka yi ishara, in ka ce wani misali saboda yana sujuda kan turba mushriki ne, kai kana ganin cewa nan sujuda akan turba ɗin nan kamar yana bauta masa ne. In ka tambaye shi kuma zai ce maka a'a, shi yana sujuda ne kan ƙasa, mustahabbi ne sujuda akan ƙasa, saboda haka shi yana bauta ma Allah ne, ba yana bauta ma dutsen ba ne. Ka cikin sauƙi kana iya ka ga mutum misali cikin wani yanayi ka ce wani kawai mushriki ne. Ko misali abin da wasu daga cikin mabiya makaranta na Ahlul Bait alaihi salam, wasu daga cikin amawa suke yi, in mutum ya zo maraƙi da kawai sai ya faɗi ya sujuda misali. A yanzu misali wanda zai kalli wannan mazhar kan kawai zai ce ga suna ai sujuda cikin suna musu. Amma hakikatan wannan mutum idan zaka tambaye shi cewa shi yana gode ma Allah ne da ya kashi wannan wurin. Shi yasa yake buƙatan duka kenan. Baka da hanya zuwa ga niyoyin mutane, saboda haka ba za ka iya ka hukunta su da irin wannan hukunci ba. To amma misali shi wannan Ibn Baz yana daga cikin malamai na ɓangaren salafiya wanda ma'abuta fatwa, wanda suna ga suna kimanta shi, suna girmama shi, amma kuma ga irin maganganun da yake gayawa akan wasu jama'a daga cikin musulmi. To amma me yasa yake cewa, me dalilin shi? Sai cewa li'annahum rafida. Ce wannan mutanen La shakka fi kufrihim li'annahum rafida. Ajib, kawai su saboda su rafida ne sai zamanto sun kafurta.
To yayi ta'arifin rafida din?
Shine su me ake nufi da rafida, sannan menene irtibatin su rafida da kuma kafirci? In ma an ta akan cewa misali akan ta'arifatikin da su kankan suka yi, kan cewa misali wasu jama'a daga cikin mabiya Zaid wanda suka buƙaci baranta daga na farko da na biyu, sai zamanto yaƙiya, suka ce to su ma sun ƙibin shi. Wannan ya isa ya kafurta su, ya zamanto sun zama kafurai da wannan ta'arifin ma da suka yi. Ko kuma wanda mu ta'arifin da muka ta akan shi kan cewa wanda suka yi watsi da jagorancin na farko da na biyu misali, suka ce wannan jagorancin nasu ba shar'i ba ne, babu wani dalili akan shi, ba wani nassi, bai inganta ba.
Bai inganta ba a shari'a.
Wannan ya maida su kenan kafurai. Me irtibatan shi da usul? Ko a mahangansu musamman su suna kadiyar imamanci yana daga cikin ɓangaren furu'a ne, ba mu ɓangaren ba kaman ɓangaren wanda muke ganin cewa yana daga cikin usul ne ba. Suna ganin yana daga cikin furu'a ne. To kan wani asasin za ku kafurta?
Tunda ita ma'anar rafida din, ko kuma an ce rafida din, wato suna ishara ne akan cewa wanda bai yarda da khalifancin na farko da na biyu ba.
Li'annahum rafida. Shine na'am.
To akan wannan asasin kuma sai ya zama mutum kafiri ne.
To da wani dalili?
To da wace aya ko da wani nassi na hadisi?
Shine alhali mun samu wasu daga cikin sahabbai waɗanda ba su yarda da kamar farkon wanda ma aka yi ma bai'a ko a Saqifa na Bani Sa'ida, Sa'ad bin Ubada daga cikin Ansar, ya bai yarda da halifancin. A ƙarshe shi ma kashi su suka yi. To amma ban san suna da jur'an da za su ce ba misali shi kafiri ne don bai yarda ba. Haka nan muna iya ganin ɓangaren abin da ya shaye Sayyida Zahra salamullahi alaiha ba ta yarda da wannan.
Hatta shahada kuma.
Na'am, saboda haka ban san ko suna iya wannan tunanin ba.
Duk da wasu lokutan akar makalla sai su ta ƙoƙarin nuna cewa ba buƙata a yi ta wannan bibiya ɗin, wannan tarihin a tattara a daina bincike a kansa.
Na'am. Shi dole ya zamanto an koma ma tarihi, saboda duk abin da bai da tarihi zai zamanto kenan abin nan baya da asasi, bai da tushe. Mu da yawa daga cikin matsalolinmu sun samo asali ne daga tarihi. Dole muna buƙatar mu koma ma wannan tarihi, mu yi dirasan shi, kuma ya zamanto muna da mawqif game da abin da ya shafi wannan tarihi. In ba haka nan ba zai zamanto kenan muna cikin ruɗani. Saboda in ka ce misali ka rufe idonka ka ce kai baka buƙatan ka bincika tarihi, duk abin da ya faru ya faru kuma ya wuce ya wuce shi kenan. To yanzu akan me kake? To haka kenan da yawa kuma sun samu kansu a yau waɗanda suke da'awan cewa misali su akan addini suke yin abin, a ce su bincika, za ga cewa hakikatan abin da suke akan shi ko suna akan sunna na sarakuna wanda suke hakikatan sun ma yaƙi addinin annabi ne sallallahu alaihi wa alihi, ba wai suna koyi da addinin shi ba ne.
Lalle dai kam.
A maimakon ya zamanto mutum yana akan sunna na shi manzo sallallahu alaihi wa sallam, don rashin bincike da kai na tarihi zai iya kai mutum wannan mustawa din. To haka yana da muhimmanci, kuma kana buƙatan ka san hakikatan sunnar da kake yi sunnan wace ce. In har ka ce ba za ka yi bincike ba, za ka waye gari ba sunnan annabi kake a kai ba, kana kan sunna na sarakuna, wasu ma maƙiya manzo sallallahu alaihi wa sallam da kuma maƙiya iyalan gidan shi tsarkaka.
Tabbas. Kuma in tsautsayi ratsa mutum ta ya zama ta yiwu bai fahimci hakan ba sai bayan ba ransa. Ta yadda ba dawowa, ba tuba, ba canjawa da sauransu.
Shine to shine to ka gani akwai sakaci, yawa akwai sakaci.
Ƙofa ta kulle.
Kuma shine hikiman da ya sa tunda muna koyan darussa da ibra a cikin al'amarin tarihi, yasa Alkur'ani ya zo da tarihin al'ummun da suka gabata, da annabawa, da gwagwarmayan da suka yi da sarakuna da kuma shugabanni na lokacinsu wanda suka yi jagoranci akan shirka da kuma kafirci. Allah ta'ala ya ba yawa, Allah ta'ala ya ba mu labarinsu, ya ba da tarihinsu a wasu wurare mufassal.
Da danniya da zalunci.
To haka duk yana buƙatar ya zamanto mun ɗauki ibra. To bai yiwa mutum ya rufe idon shi ce bai buƙatar shi sai ya bincika wannan ya faru ya wuce. Kuma yana son ya ce da waɗanda aka zalunta da azzaluman duk ya yarda da su. Da wanda suke, tunda hadisai sun nuna bayan da za a yi da'awa biyu, duk inda da'awa biyu suka saba dole ɗayan ta zamanto batila.
Suna ganin cewa kenan dole ya zamanto duka sun inganta kuma a ruhe ido akan wannan atai. Alhali cikin wannan al'amuran an zalunce wasu, an ci haƙƙin wasu, dole yana buƙatan an zubar da jinanan wasu, ahsantum, ka gani yake da ƙwaran gaske.
An zubar da jinanan wasu, kuma kowa ya san yadda musulunci ya tsawatar akan zubar da jini.
To amma kuma duk suna buƙatar ya zamanto kenan an ƙyale duk wannan an ruhe. Allah ta'ala ya umarce mu da mu kasance tare da masu gaskiya. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Kuma ya ce mana wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Saboda haka dole muna buƙatar mu san su wane ne masu gaskiya, mu kasance tare da su.
Ko shakka babu.
Su wane ne kuma wanda suka yi zalunci, mu nisance su saboda kan wuta ta shahe mu.
Kuma hanya mafi sauƙi ita ce ta hanyar tarihi.
Na'am, shine. Ma muna buƙatar ya zama tarihi, kuma littattafan tarihi suna nan a bayyane, don da akwai mulabasat da yawa wanda suka shahe masadar na tarihin addinin musulunci.
Akwai an gurɓata abubuwa, an rikirkitar da wasu abubuwa ɗin a ciki.
Amma na'am, na'am. Amma kuma mutum zai iya fahimtar gaskiya saboda wasu ababe su akwai ijma'i a kansu, akwai ittifaqi, suna daga cikin musallamat na tarihi. Mutum zai iya fahimci wani abu a cikinsu.
Mutum zai iya ta hanyar bibiya za a iya tsamar da abin da yake shine gaskiya daga cikin abin da yake ɓata.
Ahsantum, ƙwaran gaske. To wannan kenan. To misali shi yanzu wannan istidlalin cewa li'annahum rafida zai wadatar a matsayin dalili kawai saboda su rafida ne. Hali ko a ta'arifin ku na rafidanci bayan da za a zamanto wannan ya zama dalilin kafurta wani.
Wato a dunkule yana cewa su kafirai ne saboda su rafida ne.
Na'am, shine khususan qadatuhum wa a'immatuhum alladhina yad'una ila shirk billah, ce musamman jagororinsu da shugabanninsu waɗanda suke kira zuwa ga shirka da Allah. Ajib. Wane ne daga cikin jagorori da shugabannin mabiya makaranta na Ahlul Bait alaihi salam yake kira zuwa ga shirka da Allah subhanahu wataala?
To kuma in haka ɗin ne ma karmakalla, ai da sai ce mushrikai ne ba kafirai ba kenan ko
To ka gani akalla in bai zamanto
Sai ce mushrikai ne saboda suna kira zuwa ga shirka.
ya ƙayyade kanshi da alfazin shi ba. To amma misali ina ya tabbata cewa suna kira zuwa ga shirka? To nan ne matsalar take, saboda shi ya ɗauka akwai wasu abubuwan da ake yana ganin waɗannan abubuwan a fahimtan shi shirka ne, kuma dole kowa ya fahimci haka ɗin shirka ne, har shi wanda yake aikata wannan abin. In kuma ba haka ba to shi kenan zai zartar masa da hukuncin cewa misali kamar da nuna cewa kafurai ne. Alhali wannan abin da misali tawassuli ne suke yi, istigasa ne suke yi, tabarruki ne suke yi, istishfa'i ne suke yi, ziyaran kaburbura.
Ziyarar kaburbura
Don waɗannan abubuwan su ne yawwa, wannan abubuwan don su ne ya ɗauka kan cewa wannan abubuwan shirka ne.
ko kuma yin sujada akan turba.
To su mabiya na makaranta Ahlul Bait alaihi salam su ba su ɗauka kan cewa wannan abin shirka ba, su ma suna dalilan su a kai cikin Alkur'ani da Sunna. Saboda haka kenan shi akan fahimtar shi shine ka tunani na irhab, shi zai hukunta ka akan fahimtar shi, kuma bai buƙatan ya ji menene kai fahimtanka, kuma bai buƙatan
Wato ba zai a buɗe ƙofar a tattaunawa ba.
ba za a buɗe ba.
Balantana ka iya gamsar da shi ko masu irin tunaninsa cewa ai abin da kake gama dalilanka a fili a faifai,
Na'am, shi ne yawwa, na'am, dun ba zai wannan ba, zai nisanta misali a daina karanta littafanka, ka a tattauna da kai, kada a kusance ka. An riga an shine an riga an yanke maka hukunci kan cewa kai ba kan daidai kake ba kuma ka saki hanya.
kada a ji daga gare ka.
Saboda haka abin da aka ce a kanka kawai shine, kuma dole kai ma ka yarda haka ɗin ne. To wannan kaga akwai abin nan ciki irhab fikri a cikin wani al'amarin. Kuma shine abin ya kai musulmi yau ga yanayin da suka samu kansu na rarraba da baraka tsakaninsu da kuma da ake kafurta juna. To misali wanda yake faɗin irin wanga manganu shi na ya ga dama ya ce wai aƙidan wani haɗoro akan asase na kafurta sauran musulmi.
Na kafirta sauran musulmai.
Shi ga abin da yake cewa.
To akan kalla ina ganin bari mu dan ba ku dama ku dan huta a kasantuwar lokacin zuwan mu hutu yayi.
Na'am, lokaci ya yi.
Insha Allah idan muka dawo sai ya zama an ci gaba.
So insha Allah. Ba da insha Allah.
Masu kallon mu masu girma, za ku dan dakace mu, za mu je hutu na takaitaccen lokaci. Insha Allah idan muka dawo za mu koma ga malam.
To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, mune muku barka, mune muku maraba da dawa wannan hutu. Kuna tare da mu a cikin wannan shiri Magada Annaba, kuma za mu koma ga malam domin ya zama ya ci gaba da yi mana bahasi din da yake gabatar mana dangane da abin da ya shafi wannan tuhuma da ake wa makarantar Ahlul Bait alaihi salam akan cewa ainihin aqidar su ta ɗoru ne akan kafirta sauran musulmai. To insha Allah gashi dai malam yana warware wannan shubha din da kuma wannan tuhuma din. Akar makalla, na dawo gare ku.
Na'am. Kenan kamar yadda muka yi ishara kan cewa wannan fatawa ta Ibn Baz ta ɗoru akan asasin kafurta Shi'a da kuma mabiya makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam ba tare da wani dalili ba wanda yake karɓaɓɓe, ko da akan mustawan su abin da suka tai akan shi. Kana buƙatar ya zamanto kenan ka samu iƙirari daga mutum game da abin da ya shahi wani al'amari kamin ya zamanto kenan ka hukunta shi da wannan magana ɗin. Ba amma ba kai ka ƙirƙira misali wani tunani ba ka jingina shi ma wani kuma akan wannan asashen ka kai masa hukunci. To kuma kamar abin da ya yi kenan a cikin wannan fatawa na cewa misali suna kira zuwa ga shirka. Ina suka kira zuwa ga shirka? Malaman suna nan, littafan suna nan, ta ya za a ce suna kira zuwa ga shirka? Alhali wannan mutane sun imani da Allah subhanahu wataala, sun imani da kaɗaita Allah subhanahu wataala, sun imani da annabcin Manzo Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sannan kuma sun yi imani da makoma. Akan wani asasin zaka ce suna kira zuwa ga shirka? Hakanan wa ibadati ahlil bait, suna kira zuwa ga ibadan Ahlul Bait.
Subhanallah.
Ina ake bauta ma Ahlul Bait? Wani mabiyin makaranta na Ahlul Bait alaihi musamman wani dan shi'a zaka tambaya kan cewa kai wani me irtibatin ka, me alakan ka da Ahlul Bait, ya ce maka bauta musu muke yi. Na'am, shi yanzu misali wani abu ne zai gani, wata zahira zai gani a wurin su mabiya makaranta na Ahlul Bait alaihi musallam, sai ya fassara su da cewa wannan bautan Ahlul Bait ne. Kamar misali ziyartar maraƙid kansu da kuma Yawwa, da kuma tabarruki da su da yin tawassuli da cewa wannan ai bauta musu ne.
makwancin su wato.
Ta ina ya zan bauta? To wannan yana buƙatan dole ya zamanto a yi bincike akan waɗannan mafahim ɗin, me ake nufi da tabarruki, me ake nufi da tawassuli, me ake nufi da istishfa'i, menene kuma ahdaf da kuma khasa'is na ayyukan da ake a atabat, a wuraren makwanta na masu tsarki na a'imma na Ahlul Bait alaihi salam da ma annabawan Allah subhanahu wataala. Ana buƙatar ya zamanto an fahimci wannan, kuma ba lallai ba ne ya zamanto dole kai fahimtan da kai ka kai min tahmilin wannan fahimta ɗin, ka ƙi bani haƙƙin ni ya zamanto misali shi mutum ya idda'i shi mujtahidi ne, ko ana masa idda'in mujtahidi ne, me yasa bai ba wasu wannan haƙƙi wanda su ma mujtahidai ne, ko suna idda'i ko ana masa idda'i? Yanda ya ijtihadi su ma su ijtihadi, sai zamanto ijtihadi a muƙabil kan ijtihadi. Kowa ijtihadin shi muhtaram ne a wurin shi. Shikenan, ba yarda da ijtihadin ka ba, na yarda da nawa in aiki kan wannan yarda da shi, kai ma ka aiki kan wanda ka yarda da shi kenan. To amma su ba su yi haka nan ba, saboda wannan tunani na irhab yana a cikin kwakwalansu. Suna ganin dole sai sun mai da kowa kamar yadda su suke aƙidantuwa, kuma kamar yadda suke tunani. Kuma na ganin duk waɗanda suka tarbiyyantu ƙarƙashin wannan makaranta suna da wannan tunani, suna ganin su tun farkon haɗuwa suna fallanta kansu kan cewa su ne ke kan gaskiya, su ne suke masu bin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne masu bin kitabu wa sunna, su ne kaza, su ne Sauran mutane duka 'yan bid'a ne, mushrikai ne, 'yan khurafat ne, ma'ani da sauransu da sauransu.
Su ne masu bin salafus salih.
To kaga wannan zai zamanto kenan kawai suna mu'amala ne da mutane akan asasan ta'assubanci da mazhabi. Ni ne nake kan gaskiya, kai ba kan gaskiya, kuma ba zan baka haƙƙin kai bayanin dalilanka ba da hujjojinka ba akan abin da kake.
Sai ya zama su ne suka gina ma aƙidarsu akan tuhumar da suke yi wa wasu.
Shine shi yasa fikiransu muna iya ganin duk wuraren da suka je suna da hassasiya game da abin da ya shahi athar na musulunci. Muna iya ganin ko kadiyan itaciyar da aka yi bai'a ga shi manzo sallallahu alaihi wasallam a lokacin Hudaybiya, Akwai ɗaya daga cikinsu wanda yake sare wannan itaciya.
Ya sare ta.
Eh, saboda yana ganin cewa wasu suna zuwa wurin suna sallah. To sannu sannu wannan abin zai kai.
To shi tunaninsa ita bishiyar ake wa sallar kenan, ita ake bautawa.
To ka gani. To shi yasa abin suna da alaƙa da juzur, suna da alaƙa, suna da asali abubuwa. Tunani ne, suna ganin cewa misali ko ɓangaren Hajarul Aswad suna ganin baya da wani misali akan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sumbantan shi. To ni na ga kawai ba don na ga Annabi yana yi ba, baya da wani amfani, bai cutarwa, bai wane ne. Irin wannan tunanin. Za ka samu cewa yana da tasalsuli. Da yawa akwai wanda suka gaji irin wannan tunanin. Za ka samu ba su fahimtan hikiman al'amura, kuma za su yi wani fahimta kuma su riƙe ma kansu wannan fahimta kan cewa shine gaskiya, kuma suna ƙoƙarin sun ilzamu ɗin kowa ya bi wannan. In ba haka nan ba to komi ma zai iya faruwa da shi. Shi yasa su suna su gaya maganan da suke so, shi wannan daidai ne. Maganan zai zamanto an taɓa Allah subhanahu wa ta'ala tunda su suka faɗa daidai ne. Maganan zai zamanto an taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tunda su suka faɗa, ba wanda zai ce me yasa suka ce kaza. Su suka faɗa, suna da kaman, suna nuna kaman suna da haƙƙin su faɗi abubuwa, kuma kaman sun farlanta wannan tunani a cikin ƙwalan mutane. Amma wani bai da wannan daman. Wani bai da wannan daman ko a mustawan sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna, ya bayyana ra'ayin shi ko tunanin shi game da wani aiki wanda wani sahabi ya yi misali. Kamar misali mutum za ka samu suna iya su faɗin manganu kan manzo sallallahu alaihi wasallam wanda yake ƙarara ɓatanci ne ga manzo sallallahu alaihi wasallam, amma saboda su ne suka faɗa daidai ne,
Ba sa kallon munin abin.
ba su kallon munin abu. Amma in wani ne zai faɗa to suna iya su ci a kan shi. Mun ɗauka addini nasu ne, tunanin addini nasu ne, su kaɗai suke da haƙƙi su yi magana da addini, kuma wani bai da wannan haƙƙi ɗin. Kuma muna iya ganin wannan abin yana da asali da saboda duk inda ya zamanto mutum inda yake ɗaukan ma'luma cikin shi, mashayan shi na ilimi, masadar kan shi na ilimi, inda ya zamanto kan haka suka ɗoru to haka zai tarbiyyantu. Shi yasa za ka samu misali mazhabin da suke bi kamar mazhabin Ahmad bin Hanbal, Hanbaliya suke. To in ka bibiye shi kan kanshi Ahmad bin Hanbal a cikin littafin shi, misali akwai littafin shi nan As-Sunna, ka ji irin afkar ɗin shi kan wasu daga cikin ma shugabannin mazhabobi na makaranta na Ahlus Sunna. Kan misali Abu Hanifa, ka ji afkar ɗin shi kan Abu Hanifa, za ka fahimci cewa kenan su an yanzu abin da suke yi kan sauran musulmi na fatawoyi na takfir, hakikatan sun gaji wannan ne. Kamar abin da za ka iya gani kuma wasu abubuwan da Ibn Taymiyyah yake a cikin Minhajus Sunna game da sauran firak na addinin musulunci, shi ne suka karanta kuma shi suka gada a matsayin turath. Saboda haka za ka samu yana da sauƙi zamanto sun cira ta wannan lafazi misali na kafirci ko fasikanci ko zindigi ko munafiki akan sauran musulmi, saboda kawai sun saba da su a aƙida don sun ko kuma sun saba da su a tunani. Dole su bar nasu tunani su zo su yi tunani irin nasu, in ba haka nan ba in sun samu daman su ma za su yaƙe su. To na ishara game da abin da ya shafi sha'anin athar. Kaya misali ko waɗanda suka zo suka yi ta'addanci, kamar in ka duba tun daga Al-Qaeda har zuwa Daesh, za ka samu cewa idan suka shiga gari wanda suke ganin sun ci wannan gari da yaƙi, farkon abin da suke yi suna neman athar ne na wannan gari na musulmi, kuma zamanto sun rusa shi. Kuma menene tarihin wannan athar, wannan wurin, kuma menene kiman shi a idon misali duniya ko a idon wannan al'umma ko a idon wannan 'yan ƙasan, to za ka samu cewa suna rusa shi. Musamman abin da yake da alaƙa da kaburbura. Ce misali wannan kabarin waliyi wane ko wani bawan Allah wane, suna iya su rusa shi. In ma suna iya su fitar da gawan da ke ciki sai da shi. Sun yi abubuwa dama da duniya ta shaide su.
Haka yake.
Tunaninsu ne, saboda suna ganin dole da ƙarfi sai an aza mutane akan tunanin da su suke akai. In ba haka nan ba, to mutane ba su cancanta su rayu ba, ba su cancanta ba ya zamanto sun mallaki wuraren ziyara da kuma abin
Ba su amsa, hatta ba su amsa sunan musuluncin ba ma.
Yawa, da abin da ya shafi maktabobi. Shi ma samu misali a ce wata maktaba da ɗaɗɗan maktaba wanda adda kawai asar na musulunci da yawa.
Ƙwarai kuwa. Wato ɗakunan karatu.
Yawa, amma ya zamanto sun je sun rusa wannan wurin.
To kaga idan an rusa kabari an ce saboda kila ana bautar kabari, to kamar ɗakin karatu shi kuma wanda yake shine tushe, ta hanyar sa ake sanin abu ilmumuka.
To ka gani. Saboda suna shine saboda suna yawa. Na'am.
To shi kuma da wani dalili za a rusa shi?
Ka gani. Saboda su sun ɗauka kan cewa duk abin da adda kwai na littafai nan wurin to na shirka ne. Afkar ɗin da adda kwai cikin wannan littafai shirka ne, bid'o'i ne, kafirci ne ciki, munafinci ne ciki, zindiƙanci ne ciki, kama da Yahudu Nasara ne ciki, addinin Majus ne ciki, da irin wannan maganganu. Suna akwai wanda suka tattara littafai na makaranta na Ahlul Bait alaihi salam suka banka musu wuta. Ce wannan littafan akwai ayoyin Qur'ani ciki, akwai hadisan Annabi ciki wanda aka nakalto daga cikin littafan kuma wanda suka inganta. Wata ɗaya littafan Shi'a ne.
Wal iyazu billah, ba ruwansu.
To wannan kaga ta'addanci na tunani da kuma ƙoƙarin farlanta kai akan al'umma da kuma lizimta musu dole sai sun tafi akan tunaninsu. To wannan zai sa ya zamanto wanda yake kallon musulunci daga waje fahimci wannan addini ne baya da 'yanci na tunani, kuma wannan addinin baya da tausayi, babu insaniya ciki, babu misali tattaunawa na hankali da insafi na ilimi domin a kai ga natija a ciki. Saboda haka abin ba zai sha'awan shigan shi ba. Sai ce misali su wannan mutanen addinin nasu su kan kansu ga yanda suke cin juna tsakaninsu. To ya zai zamanto kenan wani ya yi sha'awan shigan shi? To haka nan kuma wanda su ma suka karɓi wannan addini ta ciki, su ma zai zamanto kenan jikinsu ya yi sanyi, azamansu ya sauka game da sha'anin addini. Har ma ya zamanto sun fara tunanin wasu shaiɗan ya yi waswasi a cikin zukatansu, su fara wani tunani na daban.
Sosai, ai ɗabi'a ce ta ɗan adam.
To ka gani.
Ya zama akwai cutarwa, akwai musgunawa, akwai To ta ina za ka yi sha'awar abu?
Shi ne. Ba za ka yi sha'awan shi ba. Saboda mutum yana yin abin da zai amfane shi ne duniyar shi da lahiran shi. Kuma abin da ya sa ma hankali, ya sa ma fitra, mutum baya karɓan shi. To amma ga abin da suke faɗa kan cewa misali shi yana maganin cewa mun samu mujtahidi kan cewa suna bautan Ahlul Bait ne, aka bauta ma Ahlul Bait. Wa yaghluna fi aliyin, suna guluwi cikin Imam Ali alayhi salam. Me ya ɗauka guluwi? Misali menene guluwi a mahangan shi? Shin misali me yasa za ka ɗauki wasu firak daga cikin firak ɗin addinin musulunci wanda da Shi'a da Sunna duk sun ta akan cewa wannan mutanen kafurai ne? Duk wanda ya yi guluwi cikin wata shaksiya ya ba shi sifa ta uluhiyya, to mutum nan zai zama to kenan ya ta cikin addinin musulunci.
Wato shi guluwi ɗin yana nufi akan cewa
zurfafa a cikin sha'anin wani da jingina masa wasu sifofi na Allah subhanahu wa ta'ala. Misali ko kuma itikadi kan cewa shi abin bauta ne, ko ma wanda yake kishantar Allah subhanahu wa ta'ala ko wanda yake musharaka da Allah subhanahu wa ta'ala. Mun yi bahasi lokacin da muke bayani game da abin da ya shafi firak na Shi'a. Mun yi bayanin gulat, wanda kuma mun yi ishara kan cewa a'imma na Ahlul Bait alaihi salam sun nisantar da su daga gare su. Saboda bayan da za ka yi ka ce 'yan Shi'a ne. Haka nan 'yan sunna ma haka nan sun nisantar da su daga ɓangaren abin da ya shafi musulunci. Akwai ittifaki akan wannan, amma wasu suna da israri dole sai sun jingina shi ma Shi'a.
Wato an samu a tarihi waɗanda suka zaƙe suke ganin cewa Imam Ali alaihi salam kamar a matsayin Allah yake.
Na'am, mun yi wannan bahasi.
Amma su ba sa cikin wato jerin a ce waɗannan su ba Shi'a ba.
Ba Shi'a bane, saboda a'imma sun baranta daga gare su, sun la'ance su, sun tsawaci 'yan shi'an su daga gare su. To ta yaya za ka ce 'yan Shi'a ne? To amma su suna da israri dole saboda ai tun da Imamu Ali suke cewa kuma Imamu Ali kuke, saboda haka 'yan Shi'a ne. Alhali shi wannan Ko Annabi Isa an yi mabiyansa wasu daga cikin sun yi guluwi cikin sha'anin shi. Wannan kuma ba shi zai mai da ya zamanto waɗannan mutane mabiyan shi ne ba.
Wannan matakin farko kenan. Mataki na biyu kuma mabiyansa na hakika ba zai yi a haɗa su da waɗannan ba, a ce da waɗancan da waɗannan.
Yawwa. Na'am. Yawwa.
Wato duk wanda ya bi Annabi Isa alaihi salam sai a ce to shi ma yana tare da waɗancan sa.
Ya zamanto. Na'am, ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
To kaga su ba su da wannan insafi kan cewa misali yanzu yana cewa wa yaghluna fi aliyin, ka kai tsaye yana magana wanda suka yi guluwi cikin sha'anin Imam Ali alayhi salam. Shin waɗannan su ne Isna Ashariya, su ne Ja'fariya? Ba su ba ne. Kaga inda suke ake cakuɗa al'amura, misali irin wannan fatoyin samuwansu ma misali a saha na ilimi gaskiya zai kada shaksiyan su misali suna kamfama irin wannan shaksiya ɗin.
Sosai tabbas.
Amma misali cikin fatawa guda an cakuɗa abubuwa da dama.
An yi kwaɗo.
An yi kwaɗo, kuma kawai natija abin da ake son a kai ma shine kawai a fidda wasu daga cikin musulunci.
Ko dai ya zama an yi da gangan ne saboda kamar da ka ambata a baya siyasa ce ta shigo ciki.
Wannan shi na'am.
To in aka ya zama shi kuma kaga san rai ya shigo, kuma bai kamata a samu malami musamman a matsayin mufti ya zama a rayuwarsa akwai san rai, musamman a abin da ya shafi bayani na shari'a.
Son rai ya shiga. Ka gani. Ka gani. Yawwa.
To kaga nan ma dai matsala ce.
Shi ne matsala ne sosai.
In kuma rashin sani ne to ya aka kuma ya zama mufti.
Shi ne bai kamata kuma ka yi magana kan abin da baka sani ba. A matsayinka na malami baka magana kan abin da baka sani ba, dole kana buƙatar ka bincika. Kuma yana buƙatar zamanto kana da insafi. Me yasa za ka ƙirƙira ma wani abin da yake ba shi ne aƙidan shi ba saboda ka ɓata shi? Ko da misali ɗan bid'a ne, ko da kana ganin cewa shi shirka ne, yi bayani kan cewa misali abubuwan da yake ga abubuwan da yake misali wanda hakikatan yana aikata su. Akan wannan asasin sai ka ce to kan fahimtanka kaza ne, shi ya zo ya yi raddin abin da kake gayawa. Amma abin da bai itikadi da shi, abin da bai ba ka jingina mai kuma ka hukunta shi. Kuma baka buƙatan a tattauna, kuma baka buƙatan a kusance juna, baka buƙatan a leƙa masadar ɗin juna. To duk wannan kaga akwai matsala, zai zama to kenan tunani ne na irhab, na ta'addanci, kuma daga nan ne ake samun kenan ake kama hanya na takfir. Kuma muna ganin su yanzu su riƙe tuhumar makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam, hakikatan su ne suke da wannan aƙidan kuma su suke irin wannan ayyuka ɗin. Sannan wa ya'budunahu min dunillah, suna bauta ma Imam Ali saɓanin Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda ɗan shi'a ne ke bauta Imam Ali? Ko wanda yake yi iddi'an cewa Imam Ali Allah ne kuma ya yi iddi'an cewa shi ɗan shi'a ne, Imam Ali ya baranta da gare shi. In ma su gulata ne suke ne, sun Imam Ali ya baranta da gare su, sannan har hukunta su ma ya yi. Saboda ta yaya za ku jingina su cewa 'yan shi'a ne har ya zama to kun yi hukunci a kansu? To hakan dai ya ci gaba da bayani game da abin da ya shahi fatawa tana da ɗan tsayi, amma kusan abubuwan da ya gaya muna ganin zuwa nan ga don hakikatan abin da ya faɗa baya da dalili a kan shi. Sannan daga cikin abubuwan da ya ishara a kansu, wa yarawna annahum ya'lamuna al-ghaib, wasu suna ganin cewa a'imma sun san gaibi, dan wannan saboda haka mushrikai ne. Don a'imma sun zama sun san gaibi shikenan sai zamanto dan ɗan shi'a misali ya ce a'imma ɗin shi sun san gaibi, shikenan da wannan dalilin sai zamanto kenan ya kafurta. Akwai alaman tambaya cikin wannan fatawa sosai.
Lallai dai kam.
Saboda misali yana nuna Allah kaɗai ya san gaibi da istiƙlali, amma Allah ta'ala zai iya sanar da wani daga cikin annabawan shi ko wani daga cikin bayin Allah bayan shi misali managarta, zai iya sanar da shi wani abu na gaibi ko ba zai iya sanar da shi, zai iya sanar da shi. Kenan dan an yi itikadi nan suna ganin kenan ba wai yana, su sun ɗauka kamar yana kishiyantan Allah subhanahu wa ta'ala ne. Idan an ce Allah ta'ala ne ya sanar da shi, kenan ba wai ya samu wannan ilimin ba ne mustaƙillin kanshi, shi ƙashin kanshi ba tare da ya jingina ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan al'amarin. Barantana su ce wannan ya zamanto shirka.
Wato dan ka ce wani ya san gaibi, kamar a ce annabi ya san abin da ke gaibi, amma wannan sanin da Allah ne ya sanar da shi.
Yawwa.
Wannan Yawwa, wannan baya da matsala.
Bai sanar da waninsa ba. Wannan ba yana nufin cewa yanzu ka kai annabi matsayin Allah ba.
Yawwa.
Haka nan ka ce wani imami ya san gaibi, ba yana nufin in dai kana da za a ce to me yasa ta ya aka yi san gaibi, sai ka ce ai Allah ne ya sanar da shi.
Ahsantum. Allah ne ya sanar da shi.
Kai ka yi imani ne akan cewa Allah ne ya sanar da shi.
Na'am.
To wannan ba yana nufin yanzu ka kai shi a matsayin Allah ba ne, balantana a ce ka yi shirka ko ka yi kafirci.
To ka gani. To wannan shine ba su fahimta, sai su ɗauka kamar yanzu kenan aka ce wani ya san gaibi kenan Allah ya san gaibi, shi ma ya san gaibi. Amma su sawara cewa a'a, ya sani ne ba tare da Allah ya sanar da shi ba. Su ɗauka kuma kai haka kake nufi.
Wato suke kiɗansu, suke rawar su, su za su yi ma hukunci kawai.
Kuma su yi hukunci akan Yawwa.
Kawai mujarradin sun san abu ɗaya sai su ce to da na biyun da na uku da na huɗu duk sun san shi a zuciyarka kaza.
Shi ne. Kuma dama akwai wannan ƙiyayya na dama ana son a kawar da kai a saha. Ba a son a ji sautinka a cikin mujtama, sannan ba a son a fahimci hanyanka, dole sai an sa katanga tsakaninka da mutane. Saboda haka za a jinjingina abubuwa haka nan ba tare da dalili ba. Wa annahum ma'sumun, haka nan kuma suna ganin cewa a'imma masumai ne. Don misali, mabiyin makaranta na Ahlul Bait alaihi salam yana itikadin cewa imamin shi ma'asumi ne, shi kenan kawai sai wannan mai da shi kafiri. Wannan wa shi ne dalilan shi kenan fa. Kana buƙatan ka tattauna dalilansu da suka dogara da su kan cewa misali wane ma'asumi ne ko wane ya san gaibi. Kana buƙatan ka karanci dalilan su ka ji me suka gaya kamin ya zamanto ka yi hukunci a kansu. Ban san me hassasiyan da suke da shi game da in aka ce wane ma'asumi ne ba. Na'am, su sun ta akan cewa manzon Allah ne kawai ma'asumi sallallahu alaihi wa alihi, ban da shi babu wani ma'asumi.
Shi ma ɗin sun masa ƙaidi ai ko?
To shi ɗin ma sun mai ƙaidi sosai, sun ce cikin isar da saƙo ne yake ma'asumi, amma bayan wannan ba zai zamanto ba kenan yana da wata isma, zai zamanto kenan zai zamanto kaman kowa.
Mutum ne adi kamar sauran mutane.
Adi kamar kowa. To haka kenan su shi kan kanshi manzo sallallahu alaihi wasallam suna da tunani wanda yake bai da insijami sosai da isma musu. Shi ne mutum zai sha mamaki game da abin da ya shahi riwayoyin da suke jingina ma shi manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda sam sam bai dace da shi ba. Bayan da za a zamanto a jingina ma annabi irin wannan mangano, wanda kuma hakikatan wannan shine zagin annabi, shine cin mutuncin annabi, shine sukan annabi. Amma su a wurinsu ya inganta, kuma har ma suna su fito da hukunce-hukunce ta hanyar waɗannan hadisan. Amma kuma sai annabi masumi ne. Ta yaya mutum zai haɗa tsakanin waɗannan tunani ɗin?
Sai ka samu karo a lokaci guda.
Shine Ka gani, mutum ba zai iya gamsu da irin wannan tunanin ba. Suna misalin ka duba cikin mafi ingancin littafansu kamar bayan Alkur'ani, kamar Sahih Bukhari da Sahih Muslim, za ka samu cewa hadisai da yawa wanda suka ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wa alihi, wanda ba ni za a yi zamanto sun yi daidai da isman shi manzo sallallahu alaihi wa sallam, amma sun yarda da su, sun ya inganta kuma ba matsala. In wani ya zo ya yi bayani, ya yi tahalili, suna iya su maida shi akan shi ne yake zagin annabi, shi ne yake cin mutuncin annabi. Saboda ba su da insafi, hadafinsu shine kawar da duk wani wanda yake ba su ba. Su kaɗai suke son ya zamanto sun samu kansu a saha, sautin su kaɗai ake ji, su kaɗai ne ma'abuta sunna, su kaɗai suka san addini. Kowa dole sai ya tafi akan tunaninsu. To haka nan ɓangaren in sun ce annabi ne kaɗai suka yarda cewa shi masumin, shi kan kanshi akwai magana akan shi. To amma muna ganin kuma irin mu'amalan da suke da sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su dai fito sun ce misali masumai ne ba, amma i'tiqadi da adalan su gaba ɗaya ya nuna kamar kenan babu wurin kenan da za mutum zai iya zamanto kenan ya ce misali nan wurin sun yi kuskure ko sun aikata sabo kaza. Saboda sun tabbata cewa dukkan su adilai ne.
In ma kana so ka ga ɓacin ransu, to ai shine ko da ko a tarihi za ka ɗauko cewa wani daga ciki ya yi kaza, to a lokacin za ka ga ɓacin rai, ka ga ta da jijiyar wuya.
Yawwa. Ka gani? Ka gani? To wannan matsala ne na tunani, kuma hakikatan musiba ne daga cikin masabin da musulunci ke fama da su.
Don haka a lokaci guda a aikace sun kore isma ga a'imma, amma a lokaci guda a aikace sun tabbata ga kan sahabbai.
Sun tabbatar da shi. Yawwa.
Yawa. To amma kuma dalilin wannan ne kuma suke son su ce 'yan Shi'a kahurai ne saboda sun yarda da isman a'imma. Su kuma ga mu'amalan da suke da sahabbai, sunan ne kawai ba su huto sun faɗa ba a matsayin cewa ba su mai ne ba. Amma yanda suke rajjaha kadiyan sahabbai ma akan ma manzo sallallahu alaihi wa sallam. Ana iya samun bambancin tunani ko ra'ayi tsakanin manzo da sahabbai, sai zamanto sun rajjaha kadiyan sahabbai misali akan kadiyan manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma suna ganin wannan abin tabi'i ne, ba matsala ba ne kwata-kwata.
Sosai. Ai hatta wasu munana, wal iyazu billah, wasu munanan ɗabi'un da ake jinginawa annabi a cikin ruwayoyi, to da za ka cire suna annabi a gurin ka jingina wa wani daga cikin sahabbai ɗin, to da za ka ga ɓacin rai. A lokacin ne za a fahimci, oh, wannan fa ruwaya tana neman ta ci mutuncin wani, ta ma ci mutuncin wani ne.
Sosai. Ƙwarai. Sosai.
Amma in aka sa suna annabi a gurin sai a ga daidai.
Sai a ga daidai.
Wal iyazu billah.
Wal a'uzu billah. To gaskiya wannan irin wannan aqliya zai ba mutum mamaki sosan gaske a da'irar musulunci. To kuma wannan mutane za su yi to su ce misali wane mushriki ne, wane kafiri ne saboda kaza kaza, mai irin wannan tunani. To amma duk wannan abin da suka ambata game da abin da ya shahe jagororin makaranta na Ahlul Bait alaihi salam ne suke magana kan cewa, sannan ya ci gaba da cewa
Nan da minti ɗaya karama kalla.
na'am, wa yadda'una anna aliyan huwa al-ilah, hakaza an-nusairiyya wa hakaza al-ismailiyya. Misali yanzu ya fara daga cikin firak na Shi'a, Nusairiyya, Ismailiyya, su ma haka suka tai akai. Su ba su tai ba akan cewa Imam Ali Allah ne. Hakanan misali Shi'a Imamiyya alayhi salam, abin nan Shi'a Imamiyya Isna Ashariya ba su tai akan cewa Imam Ali alayhi salam Allah ne ba. Amma kuma shi ga abubuwan da yake iddiyayi. Sai yake cewa haula min akfarin nas, wannan su ne mafi kafircin mutane. Ajib. Kaga wai alqada wal a'immatu minhum wal kibar, da jagororinsu da shugabanninsu da manyansu dun kafirai ne. Amma ya ce amma ammatuhum fahum jahalatun dallun. Amawa kenan daga cikin 'yan Shi'a, su wannan jahilai ne batattu. Kenan gaba ɗaya ya dubi makaranta guda ya kafurta jagororinta kuma ya jingina ɓata ga ainihin watan mabiyan waɗannan da jahilci,
Da jahilci. Ya subhanallah.
ba tare da kuma wani dalili ba wanda yake ingantacce. Kawai tsaban ta'assubanci ne da ƙiyayya yake jan su zuwa ga wannan abin da kuma ƙoƙarin sa katanga tsakanin mutane da makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam.
Ya subhanallah.
Amma kuma lokaci guda wannan mutanen su ne suke jingina makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam kan cewa aqidan su ya ɗoru akan kafurta musulmi. To aqidan wane ya ɗoru akan?
Lalle shine abin mamakin ma.
Gaskiya.
Wanda ke cike da irin wannan fatawoyi, aƙida take cike da irin wannan fatawoyin, kuma a lokaci guda ta jingina wa wasu.
Na'am. To kaga tana neman ya zamanto kenan ta ɓoye kanta, tunda ba kowa ke da ittila'i zuwa ga abubuwan da suke ambatawa, musamman amawansu. Su kawai suna taklidi da abin da suke gaya musu. Saboda haka kawai za su ɓoye bayan wannan ya zamanto sun ɓata wata makaranta. To amma wannan ya sa a makoyarwa na addinin musulunci, ya sa a insafi, kuma hakikatan musulmi na ƙwarai wanda addini ya dame shi kuma hakikatan ya tarbiyan tarbiyya na addinin musulunci baya yin wannan.
Allah ya tsare.
Barantana misali a ce ana iddiyayin ijtihadi ga mutum misali a matsayin mai ba da fatwa, ya zamanto yana irin wannan magana.
Lallai dai kam. To alhamdulillah. Alhamdulillah akramakallah. Allah ya saka da alheri.
To masha Allah.
Masu kallon mu masu girma, za ku ɗan dakace mu, za mu je hutu na takaitaccen lokaci. Insha Allah idan muka dawo za a buɗe layi domin ya zama kuma kun shigo cikin shiri ɗin kun tofa albarkacin bakunan ku. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, mune muku maraba, mune muku barka da dawowa. Kuma kamar da yadda bayani ya gabata, a irin wannan lokaci, lokacin naku ne domin ya zama kuma kun tofa albarkacin bakunan ku a cikin wannan shiri ɗin. Don haka muna saurare daga gare ku. Amma yanzu a hannuna nan ko a gabana akwai saƙonni da suka shigo haka na wasu daga cikin masu kallon masu girma. Akwai wannan bawan Allah da ya turo da saƙo ke cewa muna jin daɗin wannan shiri, Allah saka da alheri, daga Abdulhamid Umar a Oganiya. Ina ganin kamar yadda dai ainihin aka rubuta saƙon kenan.
Oganniya na ga kamar an rubuta. Don haka a wannan kenan. Sannan kuma akwai kamar wannan bawan Allah Abban Sayyada. To bari mu ga shi mai rubuta. To ina ga shi saƙon shi ba shi da alaƙa da shi wannan shirin namu kenan. Don haka kenan ba zan karanta ba, tunda insha Allah akwai masu bibiyar irin waɗannan saƙonnin na ko buƙatar shiga cikin group ko wani abu wanda su kuma za su isar da saƙo. Akwai wani bawan Allah shi ma da ke cewa salam Alwilaya TV Hausa, ina muku fatan alheri mai gabatarwa tare da babban malaminmu, fatan Allah ya kare mana wannan tasha tamu, naku Atiku Ma'azu Funtuwa. To Malam Atiku Ma'azu, muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri. Bayan shi akwai waɗanda sun aiko da sallama. To adatan duk inda mutum ya aiko da sallama kawai ce salam, sai dai shi ma mu ce mishi to salam ko alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna da bako. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, Malam Jamilu Yusuf.
Mune wa Alhaji Habu barka da shigowa. Ina fatan Alhaji Habu ne aiko?
Na'am, Alhaji Abu Salatu Mafara ne.
To masha Allah, mai Alhaji Habu, da fatan an wuni lafiya.
Lafiya lau, ina gaishe ka da kuma Sheikh Malam Haruna Abdulsalam.
To alhamdulillah, malam yana jin saƙon gaisuwa.
Muna jin daɗin wannan karatu wanda ya sa mana linzami ga bakunan mu da zukatanmu.
Na'am.
Da muna rashin uzuri in mutum ya yi abu sai mu husata, amma wannan shirin ya sa wani linzami, mun gane ana uzuri. Akwai wanda mun duka mai da malam ya bayani kwanakin baya, wani ba da harka yake faɗa ba, wallahi kai ne kai wani abu wanda ya sa yake jin yana kyama da harkar don kayan mishi wani abu. Wannan shirin ne ya sa muka bambanci, sai muna ta uzuri, yana kuma uzurin ya wannan yana amfani don wani gaskiya in kan mai mishi da martani kan mai zahiri gaskiya zai ji zai jiran miki ne ga al'amuran.
Haka.
Amma in aka yahi aka yi uzuri sai ka ga kuma abu ya zo da sauƙi. To sai tambaya suke su dangane ko kuma ƙarin bayani su zama ne yayi dangane da sanin da gaibin nan da malam ke cewa an jahilta, lalle an jahilta gaibi. Wani kace mashi a in ba su san gaibi sai ɗauki abu mai girma, sai ya kama hatta sanin ranar mutuwa da wasu abubuwa don an sani, to ba haka ba ne. Da ina son malam da Allah dan buga wani misali da wata kadiya ta faru ga wani imami a har abu sai malam dan ba da bayani ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, yadda hankali zai ɗauka kuma ya fahimta. Malam, ina godiya ta lafiya, Allah ta lafiya.
To alhamdulillah, mu ma muna godiya sosan gaske Alhaji Abu, Allah saka da alheri. Madalla. To akwai Malam Abdullahi shi ma Girgir Yobe yake cewa alhamdulillah, Abdullahi Girgir, salam Alwilaya TV, mai gabatarwa, a miƙa min gaisuwa ta ga Hujjatul Islam da fatan Allah Ubangiji ya ƙara basira tare da nisan kwana, a tashi lafiya. To Malam Abdullahi Girgir, muna godiya da wannan saƙo naku, kuma Malam ya ji saƙon gaisuwa insha Allah. Ina ganin akram kallah bari in dan dawo gare ku. Ina ganin kamar saƙonnin namu dai kamar sun ƙare. Haka zan dawo gare ku in akwai ɗan ƙarin haske da za ku yi, musamman ma da yake Alhaji Abu ya ɗan taɓo batun nan na kasan batun gaibi ɗin nan akram kallah. Yana daga cikin abubuwa sosai da gaske, duk da cewa cikin isharar da shi Bin Baz yayi ne na cewa su masu kallon cewa in masu san gaibi to mushrikai ne ko kafirai ne. To illa aka duk kilan za ku ɗan yi mana ƙarin haske da ke nuna cewa lallai ba haka ba ne yadda abin suke fahimta.
Na'am, hakikatan bayani game da abin da ya shahi sha'anin gaibi, bayani ne wanda yake yana da yalwa sosai, kuma yana buƙatan shi kankan shi zamanto an masa
zama na musamman, bahasi na musamman tabbas.
shiri Na farko game da abin da ya shahi sanin menene hakikanin shi, sannan kuma game da abin da ya shahi sanin su a'imma alaihimussalam game da abin da ya shahi gaibi, sannan kuma da mahangan musulunci game da wannan. To kuma wannan muna buƙatan gaskiya ya zamanto mun samu majal sosai wanda za a yi bayani. Kuma shi abun da yake ishara game da misalsalai shi ma na abin da ya shahi sanin a'imma alaihimussalam na gaibi, su ma daga ciki yana da muhimmanci sosan gaske zamanto kenan mutum ya san hakikatan menene gaibi. Saboda nan matsalan shine inda ake samun saɓani ya danganci misali ni ta'arifin da nake ma gaibi, sannan kuma kai ta'arifin da kake ma gaibi. Wani abu misali za imami zai ba da labarin shi, misali Zai shiga kenan daga cikin tanabbu'at.
Mm.
Misali abu kaza zai faru kuma a tsawon tarihi, saboda cikin in an ce abu kaza zai faru kenan a cikin mustaqbal, wani abu ne wanda yake da bai riga ya faru ba.
Sosai.
To kuma wannan abin misali wani bai da wani hanya ya zuwa gare shi na sanin misali wannan abin hakikatan me shi wanda yake faɗin wannan ta ina ya samu wannan ilimi. Kamar misali Imam Ali alayhi salam yana cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam ya sanar da shi babi 1000 na ilimi. Wannan shi kaɗai ya san menene annabi ya sanar da shi. Ya ce kuma cikin wannan babi 1000 na ilimi, kowane babi kuma yana buɗe masa babi 1000 na ilimi.
Mm.
Wannan wani irin ilimi ne? Saboda haka yanda manzo sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarin wasu abubuwa za su faru, kuma ya sanar da Imam Ali alayhi salam, kamar ko abin da ya shahi idan muka ɗauka a matsayin misali shahadan Imam Ali alayhi salam. Kamar Imam Ali alayhi salam ya shiga yaƙoƙi da yawa masu haɗari, kuma wanda aka ihtimalin tana iya yiwuwa ya zamanto
Mm. Ya rasa ransa.
amma
To afwan da yanzu haka muna da kira akramakallah.
okay.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Salamun alaikum. To mun rasa ainihin bakon namu, da fatan zai sake neman mu, ina ganin dai zai zama tangarɗa ce. Akramakallah, na dawo gare ku.
Ba da labari ne daga kenan abin da zai zamanto kenan wani abu wanda zai afku, da ba wanda ya san ya zai afku.
Mm.
Misali ta yaya wani imami misali zai rasu, kashe shi za a yi ko mutuwa za a yi tabi'i, ba wanda ya sani. Isa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san gaibi saboda Allah ta'ala ya sanar da shi. Yana ga kan cewa Imam Ali alaihi salam shahadantar da shi ne za a yi misali akan zalunci, kuma za a sare shi, kuma jini zai zuba misali duk ya game abin nan shi gashin gemun shi da sauransu.
Gemunsa. Mm.
Labari ne. To wannan misali Imam Ali alaihi salam shi ma ya sha labartar da wannan, kamar kenan shi ba da istiklaliya misali ya san wannan ba, abin da annabi ya sanar da shi ne, kuma hakikatan abin da ya gaya ne, kuma duk tambayoyin da yake ne Imam Ali alaihi salam yawa kenan
Shi kuma annabi ɗan aiken Allah ne, ana yi masa wahayi, ana aiko masa da mala'ika, sannan ana sanar da shi min ladunni.
duk ahsantum, kenan duk ilimin Allah ne, ba wani abu ne wanda yake kishiyanta a cikin tolikin ilimin Allah subhanahu wataala, ba cikin arzikin shi ba ne.
Mm.
Barantana a ce misali wani yawa a ce wani ya yi iddiayin wani abu wanda yake kishiyanta na Allah subhanahu wataala, misali a ce Allah ya so bai so ba, wal billah wani ya san gaibi, ba da wannan unwanin ba ne, ko kuma ya san shi mustaqillan kanshi ba tare da Allah ya sanar da shi ba, kenan shi ma yana da wata kudura, duk ba haka ba ke ni ba.
Ba wai a wajen ilimin Allah ne, wal iyazu billah.
To saboda haka misali kadiyan shahadar Imam Ali alayhi salam, shi ma Imam Ali yana ba da labari kan cewa wannan alƙawali ne wanda masoyan shi ya masa kan cewa a cikin irin wannan daren har ranar da za a shahadantar da shi yana ihsasin akwai abun da za su faru. To wannan duk misalsalai ne wanda muke ganin suna da yawa sosan gaske, kuma abubuwan da Imam Ali alayhi salam bai faɗa ba sun yi yawa da abin da ya gaya.
Mm.
Don yana cewa ku tambaye ni kamin ku rasa ni.
Kafin ku rasa ni. Mm.
Kuma haka ya dinga cewa hakikatan a cikin a ƙirjin shi akwai ilimi mai yawa, amma babu wanda yake iya tahammulin wannan ilimin, saboda ba kowa kake iya gaya masa ba. Kamar yadda annabawa suna mukhataban mutane gwargwadon hankalinsu, haka su ma a'imma alaihimus salam ba kowa ba ne yake ahalin a sanar da shi wani abu.
Mm.
Misalsalai suna da yawa sosan gaske. Saboda haka shi kan kanshi bahasi na gaibi, kuma kace a'imma sun san gaibi, yana da abin nan, yana da yalwa sosan gaske.
Sannan kuma sau da akramakallah sai in ga kamar masu ƙoƙarin ainihin korewa ɗin kamar ba sa kallon ayoyin ne gabaki ɗayansu, majmu'a ɗin ayoyin da suka yi magana akan gaibi.
Kuma shi ne
Kawai suna kallon wani ɓangare ne na ayoyi, kamar inda akwai inda Allah ya ishara akan cewa shi kaɗai ya san gaibi.
sosai. Na'am.
To sai su ɗauka cewa to tun da ya keɓe, to ba su kalli wasu sauran ayoyin ba cewa akwai inda yake ishara akan cewa bayan nan kuma yana sanar da wasu daga cikin waɗanda ya zaɓa.
Sosai. Shi ne kamar ba su ƙira'an ayoyin Alkur'ani ƙira'a mawdu'iyya.
Mm.
Suna zuwa ne daban nan da nan tajzi'i ne suke mu'amala da shi Alkur'ani. Misali in ɗauki aya In fassara ta yanda nake so a zahiranta, kuma in hukunta musulmi akan wannan aya ɗin, kuma ba ruwana da sauran ayoyi. Irin wannan usulin ba daidai ba ne. In dai ka kame ya zamanto kenan ka yi hukunci akan wani, kana buƙatar ya zamanto ka san mahangan Alkur'ani kan al'amarin da shi wannan mutum yake a kai. Ka duba ayoyin Alkur'ani. Kuma lokacin da muka fara wannan bahasi na imani, shi mun ishara a kan shi. Kan cewa hakikatan mafahimikin musulunci, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi istimalin kalman musulunci a Alkur'ani da imani, kana buƙatar ya zamanto ka yi dirasa ka fahimci me ake nufi. Wanne ne yake a muƙabil ƙin shirk, wanne ne yake a muƙabil ƙin kufur, imani ne ko musulunci ne. Mun yi wannan bayani ɗin. To kuma hakikatan wani abu ne wanda yake ba aiki ba ne na kowa, sha'ani ne na malamai wanda suke da mumarasan sha'ani na ilimi suke iya irin wannan bayanai. Amma yanzu an bar al'amuran hannun mutane wanda suke ba wannan ɓangaren suke ba. Kowa na faɗa abin da ya ga dama. Ya ji malamin shi ya ce kaza kan wasu mutane, saboda haka shi ma ya taƙalidi akan wannan. To ana samun matsaloli na tunani. To shi yasa duk abubuwan da ko ƙadiyan isma da ya ishara akan shi, shi ma aka samu bahasi ne wanda yake mai zaman kanshi. Mun yi ɗan ishara akan shi. Amma nan gaba mun samu majal, tana iya zamanto waɗannan bahasosi ɗin sun mun yi ishara a kansu a mustaƙillin kansu.
To yanzu haka muna da baƙo akramakallah. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, ina wuni?
Lafiya lau, ina gajiya. Ashe baƙuwa ce kenan muke da ita.
Eh, baƙuwa ce, ina kallon.
To masha Allah, ko za mu ji sunan malamar?
Sunana Malama Amina.
To Malama Amina, da fatan kun wuni lafiya. Bismillah.
Eh, ina kallon Alwilaya ne kuma ga wata nan fito.
Haka yake.
Ina so ni ma in ba da fatan alkhairi ne.
To alhamdulillah, muna godiya kuwa sosai.
To ina babban baƙo barka da zuwa.
Masha Allah.
Na'am.
To babban baƙo muna masa.
Alhamdulillah, malam yana jin saƙon gaisuwa, yana amsa.
Insha Allah.
To ina Allah ka shi lafiya, Allah ya mai da shi gida lafiya, Allah ya ƙara fikir.
To amin amin.
Ilahi amin ya rab.
Ilahi amin, mun gode.
Daɗin wannan program muna ƙaruwa tare da ‘ya'yana sosai sosai.
Alhamdulillah, na'am.
Insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi.
Ilahi amin.
Ilahi amin insha Allah.
Allah ya kare mana malamin mu Sayyid, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Ilahi amin ya rab.
Sai dai wato sautin talabijin yana dawo mana da maganar.
To sai an
To sai an jima, mun gode sosai.
Insha Allah.
To na a tashi lafiya.
To madalla, mu ma mun gode. To Allah ya sa.
Ilahi amin insha Allah.
Madalla. To alhamdulillah. To akramakallah, kafin in dawo gare ku akwai sako haka da na ga ya sauka.
Na'am.
Akwai to yanzu kuma haka ma muna da bako. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ina magana Alwilaya TV ne.
Eh na'am, haka ne, Alwilaya TV.
Malam, ina ma malam barka da zuwa.
To alhamdulillah, malam yana jin saƙon barka.
Insha Allah.
Ina kira Suleiman ne yake kira daga Jos.
To Malam Suleiman daga Jos, mune muku maraba. Bismillah Malam Suleiman.
Insha Allah.
Gaskiya muna jin daɗin wannan shiri na kuna Alwilaya TV gaskiya sosai. Ba abin da mu ce dai Allah ya saka da alheri malam.
Masha Allah.
Saboda
Ilahi amin ya rab.
Ilahi amin.
kuna buɗe mana wani ilimin da ba mu san da shi ba malam, wallahi muna ganin kamar yanzu ya fara fitowa, ashe duk yana nan ana ɓoye mana ne wallahi malam. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara buɗin hasken ilimi, Allah ya ƙara hasken ilimi.
Lallai dai kam. Ilahi amin.
Muna nan muna ji muna saurara kuma muna ƙaruwa fahimta sosai.
Amin ya rab.
Amma akwai wani tambaya nake so malam na yi akan manzo Allah, ban san ko kuna maudu'in haka ba.
Eh. Na'am, bismillah.
Akan maganar da wasu suke cewa manzo Allah ya ga Allah ko bai gan shi ba, akan wannan to ina ganin sabanin irin wannan wani ke so dan ƙara dan buɗe mana haske akan wannan abin malam.
To insha Allah, tare da cewa dai ya dan so ya fita maudu'i, Amma dai insha Allah in dai da dama ɗin tun da ka tambaya za mu yi wa bujiro wa malam da tambaya ɗin.
Okay, to shi ke. To ba damuwa malam, ba damuwa, Allah mai da malam gida lafiya.
Eh. To ilahi amin.
Insha Allah. Allah saka muku alkhairi.
Muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri. To akramakallah, kafin dai in dawo gare ku, akwai da wanda ya turo yake cewa muna godiya daga Jafar Niamey, Nijar, masha Allah, haka ya rubuta. To malam Jafar, muna godiya sosai da saƙonku. Bayan nan akwai Malam Gambo Buhari yake cewa salam Alwilaya TV Hausa, mai gabatarwa tare da mai jawabi, ina gaishe da ku ƙwarai da gaske da wannan bahasi. Allah ya ƙara ilimi da basira, Allah kuma ya ƙara wa jagoran mu Sayyid Hafizahullah lafiya. Daga Gambo Buhari Fatimiya Dutsen Ma. Malam Gambo, muna godiya sosan gaske da saƙonku. Akramakallah, akwai ainihin Malam Suleiman daga Jos. To ya bujuro da tambaya dai duk da dai ta fita maudu'i, yake cewa kamar ana ishara akan cewa ko annabi ya ga Allah.
Masha Allah. Eh, na'am.
To shine ainihin ita dai ce tambaya ɗin.
Eh, na'am.
Ban sani ba ya ta dai fita maudu'i.
Eh, lalle ta fita maudu'i kuma shi kankan shi game da mas'alan cewa misali yana yiwa a ga Allah subhanahu wa ta'ala ko bai yiwa, shi kankan shi bahasi ne mai zaman kanshi.
Bahasi ne mai zaman kansa shi ma yana buƙatar shirye-shirye.
Kuma ɓangaren abin da ya shafi makarantu na addinin musulunci suna da sabanin tunani game da wannan mas'ala ɗin. Kan cewa misali za a ido wannan mujarradi wanda na ɗan adam zai iya ganin Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma zuciya ce da haske na imani yake ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma menene ɗabi'an wannan gani ɗin, gaskiya bahasi ne wanda yake yana buƙatar lokaci sosai.
Yana da faɗi.
Amma dai mu makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam aƙidan mu game da sha'anin ganin Allah subhanahu wa ta'ala kan cewa misali ba a ganin Allah subhanahu wa ta'ala da idanuwa. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ba jiki ba ne, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ba yana da wuri ba ne wanda ya iyakance shi da sauransu da sauransu. Wanda duk wani abin da kenan zai ba Allah subhanahu wa ta'ala jiki kuma ya ba Allah subhanahu wa ta'ala sifa irin na halittu shi ko kuma abin da zai jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala naqs, wannan zai zamanto kenan gazawa, zai zamanto kenan ba mu itikadi da wannan.
Wato gazawa.
Saboda haka ganin Allah subhanahu wa ta'ala da ma'anan da su ɓangaren Ahlus sunna suka tai akan shi zai iya zamanto kenan ya lizimta ma Allah subhanahu wa ta'ala, ya zamanto kenan ya ba shi, ya iyakance shi, sannan ya ba shi wuri, sannan ya ba shi jiki.
Da buƙatuwa zuwa ga wannan guri ɗin.
Yawwa, yawwa.
Wato dai abubuwa ne da suka dabaibaye shi wannan gani ɗin yana tattare da abubuwa da suka dabaibaye shi wanda shi Allah laysa kamithlihi shay'un.
Shi ne. Na'am, na'am. To saboda haka ɓangaren mu ba mu itikadi da wannan ɓangaren makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam. Amma misali zukata suna ganin Allah subhanahu wa ta'ala da haske na imani wanda shi yawwa,
Wato suna shi'uri kenan su ma, tun da ganin zuciya da zai zama shi'uri ne da sallamawa da imani.
shi yawwa ana buƙatar ya zamanto shi ma wannan kan bahasi ne gaskiya mai zaman kanshi. Me ya ɗabi'an wannan?
Illa iyaka dai a dunƙule dai ido dai baya iya ganin Allah subhanahu wataala.
Eh, shi ne, shi ne. Saboda haka ma'anar cewa ya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya ga ayoyi na Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne abin da ake nufi amma ba wai ya ga Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Ganin ayoyi na Ubangiji.
Na'am, na'am. Wannan shi ne a taƙaice.
Na'am, to alhamdulillah akramakallah, a can ba yan mintunan da ina kilma minti ɗaya dai ne wannan saura, to amma dai kuna magana akan batun isma ɗin nan da batun gaibi dai, wanda dai ko da dai mu ɗan ƙarasa da shi sai ya zama minti ɗayan mu namu da zai ƙare.
Na'am to. Eh, na'am. Kenan to a taƙaice wannan bahasin da muka yi ishara a kan shi na raddin wannan shubha ko tuhuma da suke yawa suke nuna cewa aƙida ta makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam ta ɗoro akan kafurta wasu daga cikin musulmi.
Mun yi ban kwana da masu kallon nan akan fatawar dai da shi wannan ya kawo kenan.
Wacce su ne suke ɗauke da wannan sifa ɗin kuma ayyukan da suke yi ne, sannan ma ga mawƙifinsu game da makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam. Kuma wannan shi yasa muka ba da matsayin misali wannan fatawa ta Ibn Baz kuma da irin dalilan da ya dogara gare su domin ya zamanto kenan ya fitar da bin mabiya makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam daga da'ira na addinin musulunci, wanda muka ga duk ba dalilai ba ne wanda suke iya gamsarwa, suke iya zama dalilai kuma suke iya zamanto hujja a wurin tabbatar da irin wannan al'amari mai haɗari na ainihin watan kafurta musulmi da kuma ƙoƙarin fitar da su daga cikin addinin musulunci.
Haka yake.
Saboda haka muna buƙatar mu yi muraja'an masadar na kowace makaranta Kuma muna buƙatar mu ji bayanai na malamansu game da aƙidan su kan kansu. Bai buƙatar ya zamanto wani ya ƙirƙire wata aƙida ya jingina ma wata makaranta kuma akan asasanta ya hukunci, wanda ita ba wannan ba ne tunaninta.
Musamman kuma yau wannan abin da ya faɗa ɗin ya saɓa wa su masu aƙida.
Na'am.
Su abin da suka faɗa daban akan aƙidar su, shi kuma abin da ya faɗa yana karo da nasu ma ne.
Shi ne abin da ke faɗi daban. To wannan duk sifofi ne wanda suke kai mutane zuwa ga tunani irin na ta'addanci da kuma wuce gona da iri cikin da kuma zaƙewa cikin sha'anin addini, wanda muna iya gani a yau shine ya kawo baraka cikin al'ummar musulmi. Kuma dole ana buƙata a koma mu koyarwa na addinin musulunci domin warware waɗannan matsaloli da kuma magance su.
To alhamdulillah, akramakallah. Muna godiya sosan gaske, Allah ya saka da alheri.
Insha Allah. Ilahi amin. Allah amfana da mu baki ɗaya.
Amin amin. Masu kallon mu masu girma, saboda lokacin da aka ɗiba wa shiri ɗin ya riga ya zo ƙarshe, kuma don haka a nan ne za mu yi bankwana da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.